صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
نعم. التاسع.
Na'am, na tara.
أن يضع الولد نفسه موضع الوالدين.
Na?
أن يضع الولد نفسه موضع الوالدين.
Wato shi ɗa ya ajiye mazauninsa da matsayinsa bigiran mahaifa guda biyu.
نعم.
Wajen hidima.
نعم. فهل يسرك أيها الولد؟
Yalla zai faranta maka rai ya kai wannan ɗa.
غدا إذا أصابك الكبر.
Gobe idan tsufa ya same ka, shekaru suka zo maka.
ووهن العظم منك.
Ƙasusuwanka suka yi rauni, kana ɗagawa da ƙyar.
واشتعل الرأس شيبا.
Kanka ya cika da furfura.
وعجزت عن الحرك.
Ka kasa daga barin harkoki da fantamawa da kake yi duk ka kasa.
أن تلقى من أولادك المعاملة السيئة.
Ka gamu da mu'amala mummuna daga 'ya'yayanka.
والإهمال القاسية.
Da wulaƙantarwa wacce take ta ƙeƙasa zuciya, su mance da kai, su ƙyale ka kawai.
والتنكر المحض.
Da kuma wato tsantsan inkarin lamarinka da kauce maka da ƙi. Zai maka daɗi ka gamu da haka?
Subhanallah. A ƙarshen take.
Alhamdulillah, Allah ka kiyaye.
Amin.
Kada duk ɗa ba zai so ya samu haka ba. Don haka ka ɗauki shawarar da muka bayar a ƙarshen wannan nukuɗat ɗin. Shi ɗa ya ɗauki kansa da ƙarfinsa, kana hidima ga baba ko ga mama, to ka ɗauki kanka kamar kai ne uba da uwa, kai ne za ka yi maza ka je ka yi komai duk na ƙarfin ka yi musu su zauna. Kai ne kake yi, kana sanar da cewa kai ɗa ne, amma ka ɗauki ubantakar. Ka je nan, ka yi nan, komai ka tsaya ka yi musu. Ko da za su iya yi, ka yi musu. Don kai ma in ka tsufa a yi maka. Idan ko mutum zai watsar da iyayensa, to zai so a ce yayin da ka tsufa, ka yi rauni, ka zama tsoho, ba ka iya komai, yaranka su watsar da kai, ba ruwanka su da kai, ba sa kulawa da kai. Duk wani abin da za a ce na abin da ya kamata a gasgata ka a yi maka, suna inkarin abun, suna ƙin sauraron ka. To kuma wannan magana, abin da ya sa yau da gobe ce, mu ma mun gaggani da yawa.
Na'am.
Akwai wannan hakan ta faru da yawa. Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kasiran, annabi ya ce, in dai ka rayu da yawa za ka gani. Yayin da wasu suka zauna suka wulaƙantar da tsofaffinsu, ba ruwansu da kulawa da zama da su ko kulawa ya suka kwana ya suka tashi, bayin Allah ko ba su damu ba. Ka san musamman akwai irin malamai da za ka ga suna da jama'a da yawa. Wani malamin ma girman da Allah ya masa ya bashi mutane, ko da bai da ɗa ba zai damu ba ma. Yana da masu yi mai hidima ko? To amma in dai yana da 'ya'yan, duk in za a ce duk garinsu nan masu yi mai hidima ne, zai ji daɗi ya farin ciki a ce akwai masu hidima, a cikin masu hidimarsa akwai ɗansa. To yayin da mutum ya wulaƙantar da ubansa ya ƙi sauraron yi masa hidimar, to shi ma za ka gani idan lokacin da zai buƙaci hidimar ya yi, ko 'ya'yansa nawa ne, sai ka ga an wofintar da shi. Don da akwai mutanen da za ka gani in aka ce ma suna da 'ya'ya ma sai ka yi musu. Ka ga mutum yana rayuwa ba ɗansa ɗaya da zai taimaka mana, ba ɗansa ɗaya da yake yi da shi. Kawai yaran sun mance ma da baban, suna can harkokinsu. In har ma wani abu za ka ga uban zai yi ko wani abu yake neman yi, sai dai ya nemi 'ya'yan maƙota, 'ya'yan bayin Allah, yana godalansu su taimaka masa. To kar ka so ka binkita wannan yaye da nasa. Shi kowa ya ƙoƙari ya shirya wa kansa adashin kirki, don ɗiba za ka yi abin da ka zuba. Eh, Allah ka ba mu dacewa.
Amin.
Na'am.
العاشر.
Na 10.
قراءة سير البارين والعاقين.
Yin ƙoƙari da karanta tarihin wanda suka yi biyayya ga iyayensu, ka karanta. In labari tsofaffi suke bayarwa yadda wane ya yi da babansa wajen biyayya, ka saurara. Idan labari wal'aƙina da tarihin masu saɓa wa iyaye, Kaka ce ba za ka ji wannan ba, ka saurara ka ji. Idan wani tarihi aka bayar, wani ya saɓa wa babansa ko ya saɓa wa mamansa, ka saurara ka ji ya aka yi, ya ƙarshen fim ɗin ya ƙarasa. Domin jin waɗannan tarihohi biyu yana taimakawa 'ya'yaye cikin samun yin biyayya ga iyayensu, kuma yana taimaka musu cikin kaucewa saɓawa iyaye. Dole ne sai mutum ya saurara ya ji mai na baya suka yi. Dama ɗaya daga sahabbai ma'aiki yana faɗa, Mu'awiyah bin Abi Sufyan, yana cewa wato babu wata al'umma da za ta samu cimma nasara, ta samu biyan buƙatar ta, sai ta duba, ta waiga, ta gaya ta baya ta yi, me ta yi ta nasara, me ta yi ta faɗi. To duk mai son ya samu nasara a zamansa da iyaye, to lalle ne ya lalubi labarin iyaye da 'ya'yan da suka shuɗe jiya suka yi. Dole za ka samu wannan, ko a gidanku, ko a unguwarku, ko a garinku, ko kuma ka samu wani littafi, ga sunan da yawa, mudala'at wa tahzibat. Ka duba, kana duba da kaga an zo an sa wajen tarihin hikayatul walad ma a walidihi, ta buɗa, ƙila ka samu wani labarin a nan wanda zai jefa maka taimakawa wajen biyayya, ya taimake ka kuma wajen nisantar sabawa. Allah ka taimake mu.
آمين. مما يشحذ الهمة.
Abin da yake cikin wannan tarihin da sirar da za ka ji yana daga abin da yake motsa himma.
ويزكي العزيمة.
Ya kuma wato ƙarfafa rura himma dai da azima ta biyayya ga iyaye da nisan ta saba musu.
ويبحث على البر.
Ya kuma yi bincike.
نعم، على البر.
A bisa biyayya.
وقراءة سير الآكين.
Da kuma karanta sira, tarihin masu sabawa.
وما نالهم من سوء المسير.
Da abin da ya same su na mummunan makoma. An yi wannan ba, an yi da yawa.
نعم.
Sai ka samu kullum labarin masu biyayya ake samu. To in ma a samu labarin wani mai ban mamaki, wani labari na mai ban mamaki da wani ya yi abin da bai kamata ba. Mun samu tarihin wani mutum da Hajiya ta gaya mana a Murna na Jakara nan asibiti lokacin Murna, ko kafin ma ya zama firamare, ai Murna ne ko wasu yara ba sun sanna wannan su tun shekaru daban, shekara 100 ya fice 100, Murna ne ake. Shi ne aka ce wata rana wani dattijo yana ba da labari, ana aikin Murna, yana ta hira da dattijai, kasan ana ta tsamo abu ana hira haka, sai yana ta ba da labari, sai ɗansa saurayi yana can gefe sai ce, "Haba baba, haba baba, wannan zuƙi ta malle a rage ta gobe mana." Zuƙi ta malle sai haya haya. Nan da nan aka ce ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, har uban ya taso, ɗan ma ya taso, aka dai raba su. Mun ce har sun fara kokawa da uban. Baban nan ya yi kuka, ba komai. Ana nan da daɗewa baban ya mutu. Wasu daga cikin 'yan murnar suna nan. Shi kuma wannan yaron ya yi girma, ya dattijantaka, shi ma da shi da 'ya'yansa ya zama oga, shi ne suke ta a uban yana da rai. Hajiya ta ce uban na da rai, ya tsufa, ya zama irin tsofaffin mutanen Murna, sai dai yana zaune a gefe. To sai suka zo, uban wannan yana cikin murna, yana cikin wato rini, yana ba da labari, suna ta hira da abokansa dattijai. Sai ɗansa jikan wancan kenan, kaga sannan aka yi wannan ko uwarsa babu, amma da yake ramuwa ce ilahiya, sai ɗan ne ya rama masa. Sai ce yi, "Haba baba, da Allah, ni wallahi in kana ba da labaran nan kunya nake ji, sai ka dinga zuƙa ƙarya. Haba."
Kai kana magana ko lissafi ba kai. Ni kake gaya wa haka? Uban wancan yana can yana ji. An gaya maka me ba za a gaya ma ba, haba da Allah. Irin wannan abubuwa na ƙarya kai kullum sai ka. Sai ya yo kansa, ya yi fushi. Ni kake gaya haka? Ya ce an gaya maka ma. Kafin ka ce me wannan ɗan jikan kenan. Sai ya sungumo uban ya maka da ƙasa. Sai ya danne shi, aka yo kansa. Sai tsohon can ya maza ya taso ya ce, "A'a, tashi, tashi, ɗaga shi. Ni da ya kada ni bai doke ni ba, bai ya tsaya iya, tsaya iya inda ya tsaya." Duk abin da mutum ya yi sai an masa. Allah ka kiyaye mu.
آمين.
Allah ka sa mu abin kirki. Don an tashi biya mana, a biya mana mu ji daɗi. A murna. Zancen daɗaɗɗe ne, ya ta ce suna yara. To ai ka ga magana ba ta yau ba ce. Na'am.
نعم. نعم. وما نالهم من سوء المصير.
A dinga duba irin wannan ƙissoshin da wannan tarihohin da abin da yake samun su na daga mummunan ƙarshe kamar wannan ɗin.
نعم. Tanfiru anil uquqi.
Sai ta zama tana mai fesarwa da ƙyama daga barin zuciya, daga barin saɓawa iyaye.
Wata bugudu fihi.
Na'am, tana mai nisanta.
Wata da'u ilal birri.
Tana nisanta daga saɓawa, tana kiran zukata kuma izuwa biyayya ga iyaye.
Wa targabu fihi.
Tana kwaɗaitar da zuciya a bisa biyayya ga iyaye.
Alhadi ashara.
Na 11.
Istish'aru farhil walidaini.
Na?
Istish'aru farhil walidaini bil birri.
Shine neman laliban jiyarwar farin cikin iyaye guda biyu da kyautatawa da biyayya.
Wa huznihima bil uquqi.
Da kuma nisantar laliban abin da zai ɓata musu na saɓawa, duka mutum ya nisance su.
Na'am. Falau istash'ara al insanu zalika al amra.
Da mutum zai zauna ya yi shi'uri a wancanan lamarin, ya ji shi'urin farin cikin da zai musu, ko ya ji shi'urin baƙin cikin da za su ji in shi ne.
Lam ba'asa ila al birri.
Da ya faru, ya ɓaɓɓagu izuwa, wato ya miƙe da izuwa biyayya.
Walan zajara anil uquqi.
Da kuma ya tsawatu daga barin saɓawa iyaye, shi ne mutum ya samu lokaci ya zauna ya shiru, ya ga da shi ne uba, aka yi masa kaza, aka yi masa kaza, ɗansa ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya zai ji baƙin ciki. Ko kuma da shi ne uba, ɗansa ya yi mai hidima kaza, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya zai ji farin ciki. Mutum ya dinga yawan tuna wannan, yana yin wannan sinkin ɗin. To idan mutum yana yin wannan, zai taimaka masa wajen ya tsaya ya yi abin da zai faranta wa iyaye, kuma zai taimaka masa ya nisanci abin da zai nisanci saɓa musu. Don abin in ka tuno na farin cikin, za ka ji daɗi. Amma in ka tuno na baƙin ciki, cewar uba ya wa ɗa haka, a ce kai ɗanka ne ya maka, to za ka ji ba daɗi. Dama rashin adalci ne yake kawo saɓawar. Mutum ya dinga yin adalci, ya dinga ƙiyasi a kankin kansa. Ko da kai da wani abokinka ne ka nemi saɓa ma ko ci ma zarafi, inda za ka dinga yin shi'uri in kai aka yi waya za ka ji, to da in ka tuna rashin jin daɗin da za ka yi, kai ba za ka yi wannan ba. Kamar ta zina nan ne da manzo ya ce, to in za ka je ka yi zina, za ka yi da 'yar wani ne ko matar wani ko uwar wani ko ƙanwar wani. Za ka so a yi da taka? Ya ce, kai, ina, ka yi tunani a yi da 'yarka ko da ƙanwarka ko da uwarka ko kuma da wata 'yar uwarka, za ka ji daɗi? To duk abin da za ka je ka yi na zina da wata, to da wata wani haka za ka yi, wani ma haka zai ji. Haka yake lamarin ya Rasulallah, daga yau na daina sha'awa, ba zan yi zina ba kuma. Shi kenan. Da mutum zai dinga ƙiyasi cewar in abu ne aka yi wa ya zan ji, to shi ba zai yi abun ba. Idan ko mutum zai ƙiyasin abin daɗi in aka yi masa ya zai ji daɗi, to zai ƙoƙari ya yi wa iyayen su ji daɗin. Shi ne abin da ake nufi.
ولقد صدق من قال.
Hakika wanda ya faɗa ya yi gaskiya ya ce.
لو كان يدري الابن أية غصة قد جرأت أبويه بعد فراقه، أم تيهم بوجده حيرانة أب يمسه الدمع من أماقه، يتجرآن لجنبه غصص الردى ويبوه ما كتماه من أشواقه، لرسى لأم سل من أخشائها وبكى لشيخ هام في آفاقه، وتبدل الخلق الأبي بأدفة وجراهما بالعزب من أخلاقه. لو كان يدري الابن.
Kuma fassara gobe. Alhamdulillah.
نعم، الحمد لله.
Gobe a fassara su.
نعم، الحمد لله.
Alhamdulillah. Ƙara annabi daraja.
آمين.